To wallahi rayuwar nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk duniya ba abin da ya kai ya ce ba a tausayin mata. Kuma yanzu idan kana aiki ya kamata a ce kana da wata dama wadda za ka yi wani abu, ko irin ya kasance kana da ‘yancin da in kana so ka yi wani abu ka yi shi. To yanzu babban abin da yake musamman mata yadda ake cin zarafinsu. Akwai bidiyon da zan saka muku masu kallon mu da sauraro, ina so don Allah ka kalla ko ki kalla tun daga farko har ƙarshe domin samun darasi. To yanzu wannan fuskar da kuke da tun ɗazu nake saka muku, da wannan yadda bakinta ya kumbura, da yadda wannan bakin nata ya kumbura. Sunanta Maryam Ishaq, ‘yar asalin ƙaramar hukumar Kura ne da ke jihar Kano. Ta zo nan Kaduna ne tana aikatau. To tun daga safe idan ta fara aikin har dare ba ta samun dama. To abin da ya faru da ita, irin masu gidan sun yi tafiya, sai aka bar ta da yaron mai gidan da ƙanwar shi. Sai irin saurayinta ya zo tana so ta yi magana da shi. Daga ta cewa a buɗe mata gida, yaron ya riƙe makullin ya saka shi a aljihu ya ce ba za ta fita ba. Sai ta yi ƙoƙari irin ta ciro makullin, da ya kama ta yadda ka san ya samu sakwara yana ta dukanta, yana ta dukanta, kamar yadda kuke gani wannan ya kumbura. Shine ta zo gurinmu domin ta bayyana mana abin da ya faru da kuma neman a ƙwato mata ‘yancin.
Gidan da nake aiki ne, yaron mai gidan, akwai saurayin da ya zo gurina, na ce ina son in fita fira, ya ce ba zan fita ba. Sai na roƙe shi, na ce don Allah Al'amin ka yi haƙuri ka ban minti 5 in tambaye shi, don akwai lissafin da muke yi da shi. In dawo. Sai ya ce shi fa ya rufe gida. Sai na ce ma Usman ɗin, Usman ka ɗan jira ni minti 2. Na koma cikin gida akan in shirya in fito. Kafin in fito sai ya rufe ƙofa, sai ya koma ya rufe na cikin gida. Dan na ce ma yarinyar Aisha ki rufe gefen ki, zan je gidan antina in kwana idan na gama fira. Sai ta ce mun to. Ina zuwa sai na same shi a bakin kicin. Sai na buɗe ƙofan, sai ya ce mun ai ya rufe. Sai na ce to ka taimaka ka buɗe mun. Sai ya ce shi ba zai buɗe ba. Sai na ce wannan wanne irin rufe gida ne da wuri haka, kuma ka san na yi baƙo, ka san da shi, na gaya maka. Sai ce eh shi ba zan fita ba gaskiya ya rufe. Sai na ce wallahi sai ka buɗe mun na fita, dan ba zai yiwu ba, da rana ban da lokaci. Sai ya ce kai me nake yi ban fita da rana ba? Sai na ce mishi da rana ga aiki ban da lokaci, yanzu kuma ne da daddare zan iya yin fira. Ya ce ba zai fita ba. Sai na miƙa hannu, ya sa key a aljihun shi. Na ce wallahi sai ka bani. Na miƙa hannu, miƙa hannun da na ya murƙe min wannan hannun, kawai ya fara kai min naushi ga idona. Na juya, faɗuwan da na yi kawai ya ci gaba da buga min kaina ga tayis. Abin da ya haɗa ni da shi kenan ni a ranar.
Kamin wannan abun ya faru, wani abu ya taɓa faruwa da ke na samun faɗa ko na buƙatar wani abu daga gare ki?
Eh, akwai abin da ya faru.
Menene shi?
Akwai ranar da ya same ni a kicin ina aiki, sai ya zo yake cewa zai sa ni aiki. Sai na ce mai to wanne irin aiki ne? Sai ya ce in zo in gani. Sai na ce bari in ɗauko faka to da tsintsiya, ƙila zan mai sharan gefen shi ne. Sai ya ce min a'a, ga abin da yake so, don Allah in ɗan bashi ko minti 2 ne. Sai na ce mai gaskiya ba abin da ya kawo ni kenan ba Al'amin, na fito in nemi halak ɗina ne, amma ka yi haƙuri. Sai ya ce shi ba zai mun dole ba, kuma ni ai ba yarinya ba ce da zai ce ko ya mun dole. Sai na ce ba shi ya kawo ni ba. Mun taɓa yin wannan sa'insan gaskiya da shi.
Daga wannan lokacin ne ya ɗauki lokaci wannan abun ya faru, ko ba a daɗe da neman ki da wancan da ya ba kuma wannan abun ya faru?
Eh, wancan an ɗan ɗauki lokaci. Wani lokacin zai zo ya ce in na iya kaman cake in ɗan mishi ko awara haka, sai nake mai. In na ce ya kai, sai ya ce a'a, tunda na iya don Allah in mishi. To ni kuma a matsayin shi na babba haka, ina aiki gidansu, in ya sa ni abu in dai wanda zan iya ne ina yi mishi. Gaskiya ina mishi, don a gidan ma ƴan uwan shi duk suna ganin yanda muke yi. Ina yi mishi abubuwa sosai, ina girmama shi.
Amma ke daga wane gari kika zo?
Ni daga Kano na zo, Kura.
Amma da kin ce kin zo daga Kano ne Kura ko? To wannan abun da ya faru da ke, kin tuntuɓi iyayenki?
Gaskiya har yanzu ban gaya wa kowa nawa ba. Na dai gaya ma antina ranar da na bar gidansu na je gidanta. Ta gani take tambaya na, ita ma na gaya mata duk yanda aka yi. Sai na sa layi na ga waya. Na kira mata maman, na ce mata mama, ta ce eh, na ce na dawo. Suka gaisa. Sai take cewa a yi mun faɗa fa, bana jin magana. Ga dai abu nan ya faru, ita sai dai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To bari mu koma baya, lokacin da wannan abun ya faru, iyayen shi na raye da mahaifin shi da mahaifiyar shi?
Mahaifiyar shi na raye, mahaifin shi na raye.
To kin mahaifin shi ya sani?
Mahaifin shi ya sani.
To ya kuka yi da mahaifin ki kika gaya mai, kuma ya aka ya sani, kuma ya kuka yi da mahaifin?
Eh, a yanda ya sani dama sun yi tafiya sun bar mu. Sai an ka kira su a waya, ƙanwar ta kira. Na ce ta kira su ta gaya musu, don duk ta kira ƴan uwan shi ta gaya musu gaskiya. To sai da suka dawo ne washe garin abun, sai na fita na ga wani ba dai kaki na gan shi, amma na yi tunanin gaskiya hukuma ne saboda na ga yanayin shi. Na ce don Allah ya taimaka min ga abin da yake faruwa da ni.
Suka ce to haka kawai daga ganina? Na ce eh. Sai na buɗe musu fuska na da ke na rufe, saboda gaskiya ya kumbura ni sosai. Sai na buɗe, ya ce gaskiya bai kamata ba. Shi ma na gaya mai abin da ya faru, sai ya ce to ba damuwa, insha Allahu za a ɗauka min mataki. Sai suka dawo da yamma gurin shi, suka ce mai ga suna tuhuman shi akan abin da ya mun. Sai ya ɗaga waya ya kira maman.
Shi wanda ya duke ki ɗin?
Eh, shi Al'amin. Sai ya ɗaga waya ya kira maman, "Mama, eh, ga Maryam ta kai ƙara na barak, an zo tafiya da ni." To gaskiya ban san me ta gaya mishi ba, tunda wayan ba hands free ba ne. Sai ya ce to, sai ya tashi ya buɗe gate ya shiga ciki. Daga nan bai ce min komai ba, nan ya bar mu tsaye. Sai ga Abba ya fito, neban su. Shi ma matsayin kaman baban shi ne, tunda aminin baban shi ne. Sai ya ce me yake faruwa? Aka gaya mai, dan su ma a ranan kuma sun ji ihu na har da maƙwabta, dan sun fito. Kuma shi ma an turo shi akan ya tafi da mu gidan shi, ni da ƙanwan shi mu kwana, ko kuma shi ya bar gidan. To bai buɗe gidan ba, dan maƙwabta duk sun ji ihu na. Bai buɗe gidan ba. To shine mutumin ya kai ni, mutanen suka ce ba batun maganar asibiti bare kemis, gashi ina kwance cikin larura. Shine mutumin ya ba da kuɗi ya ce mu je kemis da shi Usman ɗin. Muka je, mutumin ya ce ma ba zai karɓe mu ba sai mun gaya mai dalili. Sai na ce mai bugu ne, tunda gaskiya zuwan farko ni ban ɓoye mai ba, na ce duka ne aka yi. Sai ya ce eh, ya ɗan tsaya, na ji alamun kamar bai ji ba. Sai wancan da ya kira mu a waya ya ce mu ce mishi faɗuwa ne daga staircase saboda a karɓe ni. Sai na ce mai faɗuwa ne. Shi ne ya rubuta mana magunguna muka taho.
Amma shi baban haƙuri ya baki koko ya ce a ɗauki wani mataki da ya ga irin wannan dukan da shi yaron shi Al'amin ya miki?
Eh, da ya dawo ya tambaye ni me ya haɗa ni da shi, sai na gaya mai ga abin da ya faru. Sai ya ce me yasa ban kai shi hukuma ba? Na ce gaskiya ina jira ku dawo ne in ga matakin da za ku ɗauka a matsayin ku na iyayen shi, kar in saurin yanke hukunci. To sai ya ce tunda haka ne, in kin ga za ki yafe wa Al'amin, Maryam, ki yafe mishi, in ba za ki yafe mishi ba ki kai ƙara. Na ce gaskiya zan kai ƙara, don ba zan iya yafewa ba, don ya cutar da ni.
To ita mahaifiyar fa?
Mahaifiyar shi ma ran da ta dawo, na ji shigowanta dan ina gefe na, na ji shigowanta. "Ina Maryam, ina Maryam?" To ina amsa saboda gaskiya lokacin magana na baya fita haka sosai. Sai na je na same ta a kicin, na ce, "Mama, sannu da zuwa." Ta ce yauwa, na gaishe ta. "Ya jikinki?" Na ce da sauƙi. "Ɗauko ƙwai, ɗauko ƙwai, ki zo ki kai mun gona za a siya." Sai na kalle ta, irin abin ya ban mamaki. Ya za a yi ta san da raunin nan? Na farko bata ce min ko asibiti ko kemis ba, kuma ki ce in zo in ɗauki kayan sana'anki in kai miki gona. Kawai sai na juya na koma gefe na ɗaki. Sai yaron yake cewa, "Mama, ƙyale ta, ni bari in ɗauka in kai." Na wuce na bar su. To sai take ce min in yi haƙuri, me ya kai ni rigima da ɗa namiji? Ina mace na namiji, me yasa ba zan gudu ba? Ban ma tsaya mata ƙoƙarin bayanin ga yanda ya faru, ta ce ita bata son tuna abubuwan da ya wuce, saboda shi ma nan ɓata wani lokaci ne da sauransu, amma dai in yi haƙuri don Allah, in yi haƙuri, kowa ƙaddaran shi ne dai, irin da nasiha tana min. To kuma bayan da ta gaya min haka, na ga gaskiya ni ba zan iya jurewa ba, don ya cutar da ni sosai. Ni na san yanda nake ji.
To amma abin tambaya, kin daɗe kina aiki a gidan ne?
Eh, na ɗan jima gaskiya, wata na 10 a gidansu. Wata na 10 ina tare da su. Gaskiya da dai na sare, saboda kowa sai ya nuna in yi haƙuri, masu kuɗi ne, ba zan samu ƙwarin gwiwa ba, sai dai in yi kuka. Amma da na samu wani, Allah ya taimake ni, Allah ya haɗa ni da wasu suka ƙarfafa min gwiwa. Na ji ƙwari sosai. Gaskiya ina so a karɓar min haƙƙina, in ji kuma dalilin da yasa ya min wannan lahanin. Don gaskiya na daku sosai. Yau ne ma na fara cin abu mai ɗan gishiri haka ta nan gefe ɗaya, don bana iya samu ko nan gefen in iya tauna da shi. Sai kai da nake fama da shi da yake mun ciwo haka nan, inda ya fara buga ni da nan goshina haka, sai saman nan ɗina. Gaskiya ina roƙon su da su taimaka a bi min haƙƙina, a min adalci don Allah. Don a jiya mun je da ƴan JTF gidan, suka ce akan me za a kawo musu shara ƙofar gida, a kwashe musu wa'innan ƴan sandunan da na je na ɗibo na kawo musu ƙofar gida. Dan shi yaron bai ma fito ba, mun tadda wani yaron ta da yake aiki a gona, muka tambaye shi. Sai ya ce bari ya koma, ban san da wa ya haɗu ba dai ya fito, yaron bai fito ba, sai maƙwabtansu ne suka fito. Sai wani ana ce mai Baban Aiman. Saboda ranar su suke cewa ma in yi haƙuri, sai na ce musu gaskiya ban iya haƙuri. Meye dalilin ki? Na ce irin dukan da ya mun. Sai na buɗe fuska na, don bana buɗe shi saboda haske, wannan idon nawa yana ɗan sa mun kaina ya daɗa ciwo. Sai suka ce amma ya aka yi? Shi ma nan na ba su labarin abin da ya faru. Shi Al'amin ɗin na tsaye, su ma na gurin. Na ce idan na maka ƙarya, Allah ya saka maka.
Kuma ka faɗi abin da na yi maka banda wannan. Ya ce shi babu ƙaddara ne. Na ce to gaskiya ni ban iya ɗaukan wannan ƙaddarar, tunda ka sani sarai kana neman ka halaka ni. Sai cewa suka yi to in yi haƙuri. Ɗayan daga cikinsu, baban Aiman ɗin, shine mai cewa wallahi wallahi Al'amin, idan ƴar uwata ta jini kai ma wannan abun, da tuni na rufe ka, wani zancen ake ba wannan ba. Amma har ta yi haƙurin iyayenka su dawo ta ga hukuncin da za su ɗauka. Amma duk da haka yana da mai bani haƙuri, in yi haƙuri, in yi haƙuri. Na wuce na ba su, na ce wallahi ban haƙura, dan a gefe ina ji sanda ina waya suna cewa ai rashin kunya ne ma ya hana ni abu in ƙi hannuwa, kuma har in miƙa hannu in ce zan karɓa ki. Abin da ya faɗa kuma still jiya shine mai cewa an kawo tarkace ƙofar gida da na je da 'yan JTF akan a zo da yaron in ji dalilin dukan da ya mun. Shine mai faɗan wannan maganan, ba JTF zan ɗauko ba, sai dai in je in ɗauko hukuma in kai wa polisawa, su ne suke da haƙƙin da za su zo su ɗauki yaro, amma ba in kwaso musu mutane da goruna ba a zo a cika musu gida. Sai na ce haka kace? Ya ce eh. Ɗaya duk mutanen na gurin. Sai na ce to ba damuwa, zan je in kai inda za a bi mun haƙƙina insha Allahu. A gabansu aka yi haka.
Yanzu kwanan ki nawa da barin gidan?
Kwana na 3 da barin gidan. Kamar ranar Asabar ne da daddare abin ya faru. Wurin ƙarfe 8 haka da rabi. Dan an fito sallar isha da wasu minti zai kai irin 10 abin ya faru.
A lokacin da za a yi sasancin ba su ce za su baki wani abu ba?
Ba su ce ba, yaron ne dai mai ƙoƙarin cewa in yi haƙuri, in ma wani abu nake so game da dukan da ya min a biya ni, sai a biya ni ko kuɗi ko wani abu. Na ce ni haƙƙina nake buƙata.
Ko da ma a cikin bayanin da ta muna ita Maryam Ishaq ɗin wadda aka ma wannan dukan, ta ce tana neman a ƙwato mata haƙƙinta. To akwai hukuma mai ƙwato ma ɗan adam 'yancin shi a nan Kaduna, wato National Human Rights Commission. Mun garzaya gurin a inda ta shigar da wannan ƙorafin. Hajiya Murjanatu Tsoho Abdullahi tana ɗaya daga cikin shugabannin masu ƙwato ma 'yan adam haƙƙinsu idan an cutar da su. Mun zanta da ita kuma ta anshi wannan ƙorafin, a inda ta muna bayanin idan ka samu irin wannan wato matsala, akwai matakan da za ka bi domin ka zo a ƙwato maka 'yancinka.
Ai abin da ya kamata ya fara yi, mace ko namiji, asibitin gwamnati ya kamata ka fara zuwa. Ka je likita tun abin na fresh, a zo da shaida, ma'ana evidence kenan. Da hoton abun a ɗauka tun yana ɗanyen shi. Ba sai abin ya goge ba ko wurin ya fara warkewa, kaga baka da shaida. Amma likita dai na gwamnati ya rubuta ya ce ga abin da ya faru, kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Kaga kana da ƙwaƙƙwaran shaida. Daga nan za a san yadda za a yi a kai shi wurin hukuma a hukunta shi.
To me yasa kuka ce sai asibitin gwamnati kuke so a je a yi wannan, wato a kawo binciken da likita ya
Ai ka san abin da doka ta fi yarda da shi kenan. Yawanci da yawa mutane suna zuwa wuraren da ba na gwamnati ba su ƙaƙibi abin da ba daidai ba a rubuta. To ana sa rai wannan na gwamnati ne. A bisa daidai dai muna kyautata zaton cewa za a abin da ya kamata. Ka fahimci yadda lamarin yake.
To menene ƙarin shawarar ki ga waɗanda ba sa ƙasa a gwiwa idan wannan abun ya faru da su da suke ƙoƙarin zuwa gurin ku?
Ni abin da muke so mu yi, muna so mu ƙara musu ƙarfin gwiwa cewa duk abin da ya faru da kai, kar ka ɗauki mataki a kanka. Kai ƙoƙari ka sanar ma hukuma. Kuma kar a riƙa cewa a bari, a bari, a bari, saboda duk wanda aka yi mishi abu aka yi ƙoƙari aka gyara, gobe ma ya ga ita ko shi an hukunta wanda ya yi, kaga wani ba zai ƙara ba. To amma da ake a bari, a bari, a bari ɗin nan, gobe ma wani ya ga ba a mishi komai ba ko ta ga ba a mishi komai ba, za ta sake ne. Ka fahimce ni? Muna so al'umma su gane cewa a riƙa bin doka, amma dokar shine a bi ta daidai sanin yadda ya kamata, a je a sanar ma hukuma in abu ya faru da gaggawa, sai a san matakin da za a ɗauka kusa ba nesa ba.
To kamar wasu na ta kullum dai ƙorafin mu a ce kuɗi kuɗi, ku kuna karɓar kuɗi ne?
Mu ai wurin mu dai sisin ka ba za a karɓa ba, ko na takarda ba a ansa. Ka zo kawai za ka kawo ƙaranka, iyakacin ka tattaki ka zo da kanka, ka kuma koma da kanka. Iyakacin abin da kawai za ka zo ka yi, ka zo ka rubuta abin da ya dame ka, mu kuma za mu yi binciken mu gane kan maganar gaskiya.
To al'umma, duk wanda kuka gani a ƙasar Najeriya na ƙarƙashin doka ne. Idan kun samu irin wannan ibtila'in, ku garzayo, za mu haɗa ku da waɗanda za su ƙwato muku 'yancin ku. To albishirin da zan muku al'umma, yanzu dai hukuma ta shiga, duk yadda abun ya kasance insha Allahu za mu kawo muku. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.